Close in good time to allow him also go and be with the family. So we're going to chapter 5 under shepherding. And I'll be focusing on the under shepherds. Who did I say under shepherds are?
Wane ne na ce makiyayi ƙarƙashin makiyayi?
Who are they?
Su waye ne? Dikinoni.
So let us do quick review and then we start to talk.
Bari mu ɗan yi ƙaramin waiwaya sai mu ci gaba da
Based on what we have discussed before in Acts number 6,
Bisa ga abin da muka dandana a cikin Ayyukan Manzanni Sura 6,
we can summarize the work of deacons in two reasons.
Muna iya a danganta aikin dikin abu guda biyu.
Deacons were chosen to help the apostles
An zaɓe su ne su taimaki manzanni
and to heal the body.
kuma su warkar da jikin.
When deacons help pastors
Idan dikinoni sun taimaki fastoci
and heal the body of murmuring,
kuma sun warkar da gaɓaɓuwan gunaguni,
there will be a healthy church.
za su zama masu taimakawa da za su samu ikkilisiya.
So who deacons are not?
Abinda ba dikinoni ba.
Number one, deacons are not supervisors of pastors.
Na farko, Wato ba ya dikinoni su zama masu kula da lura da fastoci ba.
Deacons are not spokespersons of some groups in the church.
Su ba an zaɓe su ne su zama baki ga sauran mutane a ikkilisiya ba.
Deacons are not superiors to members of the church.
Su ba wanda sun fi sauran membobin ikkilisiya girma ba.
Deacons are not sycophants for the pastor.
Wato su ba masu maganganu ko kuma faɗe-faɗe akan fasto ba.
For the pastor.
Na fasto ba.
They are not sycophants for the pastor.
Ya haka.
They are not spies.
Ba masu ino kallon shi fasto ba.
They are not scolders.
Ba wanda kuma za su zo suna is fastoci.
They are not spoilers.
Ba wanda za su lalace fasto ba.
They are not subjects of the pastor.
Ba wai su an yi su fasto zama ƙarƙashin su ba.
You know, there are people who think, there are pastors who think that deacons are their servants.
Akwai fastocin da suke kula kamar cewa suna da ra'ayin cewa dikinoni ai bayan su ne.
So they are the masters and the deacons are their subjects.
Wato su fastocin shugabanni ne kuma dikinonin bayan su ne.
Deacons are not your subjects, pastors.
Su dikinoni ba bayan ku ba ne, fastoci.
They are not your slaves.
Su ba bayan ku ba ne.
Deacons are not senators of the House of National House of Senate.
Su ba membobin Senate ba ne.
They are not members of the House of Reps.
Ko na karaman ino kwamitin dattijai.
Deacons are not supplanters.
Su ba masu
Deacons, so the next thing is, who are deacons? We said they are under shepherds.
Su waye ne dikinoni? Ko da suke mun ce su makiyayi ne ƙarƙashin makiyayi.
So three words. Give me the next slide.
Abu guda uku.
Can you read for me number one? Deacons are what?
Su waye ne dikinoni? Ku duba sama nan.
Number one.
Na farko.
Number two. Number three.
Mai taimako ko.
So how do they carry out this role of assistants, helpers, and ministers?
Me ya za su ɗauki za su yi irin wannan hidimar da aka lissafa mana?
Go to the next one. So as assistants,
A matsayin masu taimako,
deacons assist the pastor and assist the people.
Dikin yana taimakon fasto, yana taimakon membobi.
How do they assist the pastor?
Yaya suke taimakon fasto?
We will get there shortly.
Wato za mu samu wannan.
As ministers,
A matsayin masu hidima,
deacons minister before God
suna hidima a gaban Allah
with the pastor to the congregation.
tare da fasto zuwa ga jama'a.
Deacons, are you in church with me?
Dikinoni, kuna saurara?
Deacons minister before God
Suna hidima a gaban Allah tare da fasto zuwa ga jama'an ikkilisiya.
with the pastor to the congregation As helpers.
A matsayin masu taimako.
How do they help?
Ya ne suke nuna wannan taimako?
They help by serving the table of the Lord.
Wato suna hidima ta wurin ba da jibin Ubangiji.
They Serve the table of the pastor.
Suna yin ba da taimako ma pastor.
They serve the table of the people.
Suna yin ma mutane hidima.
So if they are to do these three things,
Idan su ya kamata su yi wannan abu guda uku,
there are three ways they will do them.
Akwai abu guda uku wanda ya kamata su bi su yi su.
They will minister,
Za su yi hidima, za su kula, Sa'annan za su ƙarfafa.
they will manage, they will mentor. How do they minister?
Ya ne za su yi hidiman nan?
They minister to the pastor and to the congregation.
Suna hidimtawa pasto, suna hidimtawa kuma a jama'a.
How do they minister to the pastor?
Ya ne suke yi ma pasto hidima?
Deacons minister to their pastor
Dikinoni suna yin hidima wa pastor sa ta wurin
by paying attention to his spiritual well-being.
Wato suna kula da yanayin ruhaniyarsa.
You have to be curious as deacons.
Ya kamata ku dinga nasu ku kula a matsayin dikinoni.
Is our pastor spiritually okay too?
Wato shi pastor mu nan ruhaniyarsa daidai yake yanzu kuwa?
You have to be concerned that your pastor is also spiritually growing.
Ya kamata ku kula ku ga a'a, pastor kuma yana girma cikin ruhaniya.
You need to ask yourself, Pastor, you didn't go for pastor's retreat?
Ya kamata ku tambaye shi, pastor, yaushe ne na ƙarshe ka je taron tattaunawar fastoci ne?
You need to be paying attention. A man who is not spiritually growing will be a problem for you as a church.
Ya kamata ku sani paston da baya girma a ruhaniya zai zama muku damuwa cikin kilisiya.
You need to pay attention to his family well-being.
Ya kamata ku kula da iyali, zamantakewa da lafiyar iyalinsa.
It doesn't mean you want to be asking the wife, "I hope pastor is not beating you."
Ba wanda ce kun kai shi sai ku ba ku ganta ba ku ce a baban mu yana miki duka.
No, but you want to be sure the family is fine.
Amma ya kamata ku kula cewa iyalin fasto suna cikin lafiya.
Pay attention to their physical well-being.
Ya kamata ku kula da yanayin rayuwarsu na jiki.
As a policy, our church has health insurance for the pastors.
A matsayin gudanarwar ikkilisiyarmu akwai tallafi na kula da fasto a cikin ikkilisiya.
So we can go to the hospital when we are not feeling well.
Muna iya je asibiti a lokacin da ba mu da lafiya.
Every year we do a medical check.
Kowane shekara aka yi mana gwaji na jiki gaba ɗaya.
So that we will not be blaming the devil for what it is a human being's fault.
So da ba za mu ci gaba muna kalubalantar Iblis akan abin da ya zama na asali ne ba mu.
One year when I went for my own medical checkup, they said I am too fat.
Wani lokacin da na je an auna na ce kai na yi kitse da yawa.
They said I should go and lose weight.
Ya ce in je in rage nauyi na.
If I did not check it, I will not know.
In da ba dun na je na duba ba da ba zan sani ba.
They said my cholesterol was high.
Ya ce ai cholesterol nawa ya girma sosai.
Now, if something happens, we start saying, "Ah, the devil, witches and wizards." But it is cholesterol.
Idan wani abu na faru za a fara ihu ana ce aljanu da mayu ne, amma kuma cholesterol na shi ne ya girma.
So I had to change my lifestyle.
Na canja yanayin rayuwa na.
And I went back, it has dropped and gone to normal.
Na kuma je an auna ne an ya zama daidai.
You people should pay attention to the physical well-being of your pastor and his family.
Ya kamata ku kula da lafiyar fastocinmu da iyalinsa.
Financial well-being.
Wato kulawa na kuɗi.
I will not want to waste time here because we have talked some on that already.
Bai kamata kashe lokaci a wannan ba.
Pay attention to his mental well-being.
Kula da yanayin rayuwarsa.
Our CP has been managing us in this meeting since yesterday, even though he is bereaved personally.
Ko da shike shi shugabanmu ai mai rashi, amma duk da haka yana kula da gudanar da
Do you know that when I lose a member, members of my church will be calling me to say, "Pastor, sorry"?
Ko kun san cewa lokacin na rasa memba na, membobin ikkilisiya na za su ta kira na, ba iyayen mutumin ba. Suna ce "Pastor,
Deacons will encourage you because they know it is psychologically a problem for me.
Sun san cewa wannan abin yakan taɓa ƙwaƙwalwa na idan har na rasa memba.
Why will a member die in the church?
Sun ce me zai sa memba ya rasu a coci?
Even though I am not God, I feel as if it is my fault that my member died.
Ko da shi ni ba Allah ba, sai ga kamar rashin abu na ni ne na kasa mutumin nan ya
It's my deacons who help me to don't take it too high.
Dikinoni na ne za su zanna da ni ce, "Pastor, ai wannan al'amuran rayuwa da kullum ne, kar ka ɗauke shi da
Pay attention to the ministry well-being of your pastor.
Ku Kula da yanayin hidimomi da ke a aikin da ke hannun fasto,
The management well-being of your pastor.
inda yake gudanarwa da kuma kula da mutane.
My deacons will identify trainings for me to go for. They say, "Oh, there's a management training." Say, "Pastor, we saw this training. The church will pay, go." So that I can get better.
Wato ikkilisiya za su gano cewa akwai inda ake ko horar da mutane a wani sashen gudanarsuwa, sai su ce, "Fasto, mun biya maka kuɗi, ka je gurin a ja koyar da kai, ka dawo."
I mentioned mental well-being. You know, we are human beings, so all of us.
Na faɗi cewa lafiya da cikin ƙwaƙwalwa, duk mutane ne.
Sometimes a pastor can be angry.
Wani lokaci fasto yana iya yin fushi.
Are we together? One day in church in conference, I got angry.
Wata rana a tattaunawa ikkilisiya na yi fushi.
I got very angry.
Na yi fushi sosai.
I wanted to talk my mind that day.
Ina son faɗi abin da ke zuciya na a ranar.
My deacons know me very well.
Dikinoni na sun waye ni sosai.
They just raise hand.
Sun kuma sun daga hannu.
Say, "Pastor, before you speak, I want to say something."
"Pastor, kamin ka yi magana na son faɗi wani abu."
So one deacon raised hand to talk.
Wannan diki ya daga hannu ya yi magana.
The other deacon came and said, "Pastor, don't say anything yet. Let us talk."
Wani diki ya ce, "Pastor, kar ka faɗi wani abu tukuna, bari mu yi tare."
So the deacon that raised hand and said, "Go ahead." Then I was telling this deacon, "No, no, no, today I must say it."
Ina ce ma dikin da ya wancan ka yi magana, ina gaya ma wannan ka je ka bar ni, zan fasa kwai yau, ni sai na fasa kwai.
He said, "Pastor, we will not talk now. We will address the matter."
Ya ce, "Pastor, kar magana, kar ka yi magana yau, mu za mu yi magana."
Because my deacons know I'm a human being too.
Dikinoni sun sani ni ma mutum ne kamar su.
How can somebody be saying rubbish inside the church because I'm the pastor? Sometimes me too, I want to show him that I can say rubbish.
Waya mutum zai ta faɗi maganganun banza a kan abin da ba daidai ba, ni ma sai nuna mishi ina son faɗi maganar banza.
You are not understanding what I am saying.
Kun gane abin da nake faɗi?
Me too, I want to show that I can say rubbish.
Ni ma ina son nuna cewa ina iya faɗi maganar banza.
I have forgotten that I am the pastor.
Na manta cewa ni fasto ne.
I want to show the person, me self, I know well. You know well, I know well. We see who know well pass.
Ina son nuna masa in ka sani sosai, ni ma na sani sosai.
But my deacons are the ones that help me and say, "The pastor is forgetting himself." So they step in strategically.
Su dikinoni ne za su gano cewa fasto yana sai wuce gona da iri, sai su shiga a hankali su ce, "Baba, ba haka ba."
Are you following me?
Kuna ganewa, dikinoni da kuma fastoci?
So when I am talking here now, I'm doing as if everything is perfect.
Inda nake magana na ba wannan ce duk abubuwa gare ni sun zama daidai ba.
We are not perfect people at all, but we have people who are helping us to get better.
Amma muna da mutane wanda suke taimakon mu mu yi abin da yake.
How do deacons minister to the congregation?
Yaya dikinoni za su yi aiki wa
Deacons minister peace to the congregation.
Suna gudanar su ba da salama ga membobi.
They make sure that they don't allow anybody to cause chaos.
Ba sa yarda ba wani zai kawo rikici.
Deacons protect the church from external and internal aggression,
Wato suna tsare mutane domin gefe na waje da na ciki.
including when they discover that the pastor is going the wrong way.
Musamman wani lokacin da sun gane fasto yana kurewa gaskiya, baya yin gaskiya.
They find the time to sit with the pastor to show him the problem.
Suna zauna tare da fasto su nuna mishi kanun abin da yake damuwa.
They don't go to the church in conference to say, "Our pastor is stealing money and scatter the church."
Ba za su je wajen tattaunawa jama'a su ce fasto mai yana sata kuɗi domin su lalace ikkilisiya ba.
Because whether you like it or not, just the same way Satan had supporters in heaven, and when God threw Satan out, some angels followed him. Every pastor, no matter how bad, has his own supporters.
Wato kamar yadda mun sani, Lucifer ya yi rashin hankali, Allah ya turo shi zuwa duniya. Wasu mala'ikun Allah sun bi Lucifer. Kazalika komai munin fasto, komai mugunta da rashin aiki mai kyau da yake yi, akwai waɗanda suke goyon bayansa a wannan ikkilisiya.
So don't let the church be divided because of one man.
Kada ka yarda a raba ikkilisiya sabili da mutum ɗaya.
Find a wise way to handle it.
Amma a nemi hanya mafi hikima da za a Domin sukan girmar da ikkilisiya.
Deacons promote their church. Promote their pastor.
Suna girmar da pastorsu.
I have preached in some places that I would never have entered in my life.
Na yi addu'a, na yi magana a wasu wurare da ba zan iya shiga ba.
You know who carried me there?
Not abin da zai kai ni wurin.
It is my deacons who took me there.
Amma dikinoni na ne sun kai ni wurin.
They were part of those corporate bodies.
Wato su ne suna aiki a wancan wurare mafi kyau.
When they were going to organize their program, they said, "We know the person to handle this one."
Sai mun suna yin abubuwa za su ce mun san wanda yana iya yin wannan aiki da kyau.
They say who?
Ce waye waye ne?
They say who? They said, "Dr. Samson Adenito Adedokun, my pastor."
Sai su faɗi sunan pastor shi Adedepo.
When they came and told me some of them, he said, I said, "Hey."
In sun zo sun gane sun ce eh.
And they will tell the people that when the pastor comes, you will see how we will perform.
In kun san pastor mu ya zo za ku ga inda zai yi aiki da kyau.
Then they will come and tell me.
Za su zo su gaya mini.
I said, "You have put me in trouble."
Sai ce kun sa ni cikin damuwa fa.
So I will go and be praying hard and working hard.
Abu zan je na ta addu'o'i sosai na aiki sosai.
Because I don't want to go and disappoint my deacon.
Ba na son je in je ba wa dikinoni na kunya.
You know, every year bankers have one dinner they call, what's that thing they call? Governor's dinner or something like that. The central bank governor will come for the program.
Akwai wani aiki da yan banki suke yi, wato suka yi tare da shi Central Bank a gwamna.
One year,
Wani shekara
the central bank governor came.
shi gwamnan Central Bank ya zo.
Not Yanzu, the old one, Sanusi.
Ya zo. Wato shi Sanusi wanda ya zama sarkin bani.
He came, I came, we sat the same table, he did his own, I did my own.
Ya zo mun zauna teburi guda ɗaya muna magana tare.
How did I get there?
Iyalai ne je wancan wurin?
It's not by Baptist seminary people.
Ba wai mutanen seminary na Baptist ba ne sun kai ni.
It is my deacons.
Dikinoni na ne sun kai ni wuri.
Deacons in the house, shout hallelujah.
Dikinoni a cikin ikkilisiya, ku ce hallelujah.
If you don't promote your pastor, he's going nowhere.
Idan ba ku ne za ku sayar da pastor ku ba a gaban jama'a, ba inda zai je fiye da coci na.
Deacons provide for their church. Provide for their church.
Dikinoni suna tara dawa ikkilisiyarsu.
Sometimes it costs us money in pastoral ministry.
Wani lokaci yana ɗaukar mu kuɗi da yawa a hidimar pastor.
We contribute money as pastors and deacons to take care of some things in church. We don't tell anybody.
Wani lokaci mukan tara kuɗi tsakanin pastor da dikinoni domin kula da wasu mabukata cikin ikkilisiya.
So number two, deacons manage.
Su dikinoni suna managing.
They manage the pastor and manage the congregation.
Wato suna managing pastor, suna kuma managing a membobi.
How do they manage the pastor?
Ya ne suke managing pastor?
Next slide, please. Can you read it? They manage his what?
His time.
His time.
Suna managing lokacinsa.
Then the next one, they manage his what? And then they manage his what?
Emotion. Wato suna managing baiwarsa, suna managing tunaninsa.
So deacons must know how to help to manage their pastor's time.
Wato dikinoni da su taimaka su taimaki pastor ya managing lokacinsa.
It is not when service is about to start, something happens that you can handle, you now go and call pastor.
Ba wai abu ya faru ana cikin sujada sai ka zo ka kira pastor.
In fact, some months ago, I was preaching when somebody collapsed in the auditorium.
Wato watanni da suka gabata ina wa'azi sai wani ya faɗi ya sume a cikin kilisiya.
My deacons got to work sharp, sharp.
Dikinoni na sun je wurin aiki nan take.
Nobody was distracted. I continued preaching as if everything was normal.
Ba wanda an janye hankalinsa domin dikinoni na sun maye gurbi.
It's after service they told me what happened.
Bayan sujada ne an gaya mini abin da ya faru.
And then we went to see the person in the hospital.
Sai mun je mu ga mutumin a asibiti.
I did not stop preaching to go there and say, "Okay, Deacon so-so, come and do this." No, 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 no need.
A babbar wa'azi ne ce dikin wani ne kaza, a ba buƙatar wannan.
My deacons knew what to do. They took it over.
Dikinoni sun san abin da suka yi, sa'an nan sun ci gaba da yi.
My deacons manage my emotion. I just told you a story.
Su dikinoni na suna kula da yanayin tunani, na gaya muku abin da na faɗa da su.
They help me manage my gifting.
Suna taimako na in kula da irin bayan da nake shi.
In fact, I remember that one of my deaconesses came one day and said, "Pastor, you have not written any book for the last 1 year or so." I said, "Are you checking everything in my life?" He said, "Mm-mm. But you have not written book in the last 1 year. What's going on?"
Wani dikin na wata zo ta ce min, "Pastor, na lura shekara ɗaya da ya wuce baka rubuta takarda ba." Na ce, "A'a, kina lura da komai?" Ya ce, "Eh, na lura baka rubuta takarda ba shekara ɗaya da ya wuce."
I was invited for a revival. I did not want to go. So I called my deacons to meet and I said, "They invited me for this revival, but I don't want to go.
It's too late, it's too close, so I will not go. What do you people think?
An kira ni je wani farkaswa, sai ni cewa mai dikinoni na ne ba zan je ba, sun kawo gayyatar da ba da sauri ba, ni ba zan je ba. Amma ku me kuka gani?
My deacon said, "Pastor, you are looking for excuse, you will go."
Dikinoni sun ce kana neman a gardama ne kawai. Diki pastor za ka tafi.
We are praying for you. You will go.
Muna maka Muna maka addu'a za ka tafi, Allah zai taimake Kuna ji na?
God will help you. Are you following me? But the one that they think is too much will say, "Pastor, you are too busy, slow down."
Wasu da suke katin na kai da kuma wasu ce, pastor, a'a, ka hankali.
How do deacons manage their congregation?
Yaya ne dikinoni suna managing jama'a?
They manage their excuses.
Suna managing
Excuses.
Ra'ayoyinsu ko hujjojinsu.
Many church members always have excuses.
Membobi suna da hujjojinsu.
They always have reasons why something is one way or the other.
Suna da dalilai da yawa da abin da ya wannan ya faru haka.
Deacons manage that.
Wato dikinoni suna managing wannan.
People have expectations of the church.
Mutane suna sa bege akwai abin da ya kamata ya faru a
In fact, some of them think that you are the one that should do their wedding for them.
Wasu suna da ra'ayin cewa ya kamata kilisiya ne ma ta yi musu aure, ta biya dukiya ta yi musu bikin aure.
You should get them house to live in.
A sai a ka ɗauka musu gida su zauna da matansu.
And then if the church doesn't do it, they get angry. Deacons are the ones that must manage expectations.
Idan ikkilisiya ba ta yi wannan ba, sai irin wayannan mutane su yi fushi, dikinoni ne za su kwantar da wannan kura.
It's deacons who must manage exaggerations.
Su dikinoni ya kamata su lura da maganganun da ba na karya ne.
Do you know that sometimes in church people exaggerate?
Ko kun san cewa akwai maganganu kawai mutane sukan kaɗa su ba na gaskiya ba?
Ah, Deacon John, I want to see you. I want to see you, sir.
Deacon John, ina son ganka fa.
Please, do you notice that during Sunday school,
Ko ka gano cewa a lokacin makarantar Sunday school,
when Mr. Michael was teaching Sunday school,
a lokacin da Malam Michael na koyar da,
as he was talking, he was looking in my direction.
A lokacin da yana magana yana kallo ya sassana zuwa.
And he was giving one example like that.
Yana ba da wani misali kamar haka.
I have noticed that when Deacon Michael is talking this church,
Na lura duk lokacin da Deacon Michael na magana,
he's always looking at my direction.
Shi fa yana sa ido a wurina.
I am warning you people before I do something.
Ina faɗa muku kamin in yi wani abu.
Exaggeration.
Wannan kage ne kawai.
It's deacons who must manage that.
Dikinoni ya kamata su manage wannan.
The third thing that deacons do
Abu na uku da dikinoni za su Wato girma.
is that they mentor. They mentor their pastor and mentor their congregation.
Wato suna ba ma pastor su gurbi, suna kuma kula da gurbin mambobinsu.
To mentor your pastor means three things must happen.
Wato idan har suna iya taimakon pastor wajen mentor, za su yi abu guda uku.
Number one, you must be his truth teller.
Na farko, dole ne ka zama mai faɗa mishi sasan gaskiya.
A pastor who does not want truth tellers is going to fail.
Duk pastor da baya son mutum mai faɗa masa gaskiya, gaskiya zai faɗi a aikinsa.
Deacons should be truth tellers to their pastors.
Dikinoni ya kamata su zama masu faɗawa fastocinsu ba wani abu ba, sassan gaskiya.
Without fear.
Ba tare da tsoro ba.
The Bible says, "Speak the truth in love."
Littafi ya ce mu yi maganan gaskiya da ƙauna.
Be accountability partners to your pastor.
Wato ku zama masu yan uwa cikin ba da lissafi tare da pastor.
Be your pastor's cheerleader.
Ku zama pastor mai ƙarfafa pastor.
How do you mentor your congregation?
Ya ne za mu iya ba da gurbi ga su wanda sun zama membobinmu?
You must have the right attitude.
Dole ne mu kasance da ra'ayi mai kyau.
What does the right attitude mean?
Menene wannan ra'ayi mai kyau?
The way a deacon behaves will affect how the church behaves.
Wato a inda dikinoni suke rayuwarsu, haka membobi ma za su yi rayuwa.
If they see that you are always angry with people,
Idan sun ga ku dikinoni kullum kuna fushi da mutane,
or you are a proud person,
ko kuma ku masu ɗagun kai ne,
it will be a problem in the church.
Zai zama damuwa ma a
Deacons must have the right attitude.
Dole ne su kasance da hali mai kyau.
You mentor your congregation with the right ambition.
Wato kuna girmar kuma ba da gurbi ga membobin mu ta wurin samun yanayi mai kyau.
If a deacon feels That they want to become a pastor, answer the call of God and go and be trained in the seminary.
Idan deacon yana gani yana so ya samu kira da pastor, ka karɓi kira, ka je seminary, a je a horar da kai.
Don't contest with the pastor for leadership in the church.
Kada ka yi gardama da pastor akan shugabancin ikkilisiya.
You must have the right ambition.
Dole ne ka kasance da yanayi mai kyau a rayuwarka.
Deacons mentor the congregation by creating the right atmosphere.
Sa'an nan dikinoni suna iya zama masu ba da gurbi mai kyau inda za su ba da yanayi na cikin ikkilisiya da gudanarwa zai zama da sauƙi.
If you go back home and you say, "We want our church to become an aromatic church,"
Idan kun koma gida kuna so ikkilisiyan ku ya zama ikkilisiya mai kamshi mai daɗi,
and then you start doing things to make it happen.
kuma ka fara yin abubuwa domin abubuwa ya faru.
They say, "Let's rise up and praise the Lord."
Sai mu miƙe mu yabi Ubangiji.
Everybody rise and shout, "Praise the Lord."
Kowa ya miƙe ce, "Praise the Lord," mu yabi Ubangiji.
But deacon is sitting down.
Sannan an tashi, amma deacon kuma ya zauna.
Say, "What is all this rubbish?
Sai wani irin aikin banza kenan pastor na faɗi.
Is this a Pentecostal church?
Wannan shi ikkilisiya Pentecostal?
I am Baptist today.
Mu mun bar aikin Baptist ne.
Correct Baptist.
Mu cikakkun Baptist.
Rubbish.
Wannan aikin banza.
When they finish, they will meet us here.
In sun gama za su same mu a can.
Everybody is watching you.
Kuma kowa yana kallon ka, deacon.
They say, "Let us kneel down and pray."
Ya ce bari mu rusuna mu yi addu'a.
Deacon say, "Kneel what?
Ya ce a'a, sai deacon ce rusuna mene?
Why?
Da kayana.
For what?
Ne a kan mu?
What's wrong with these people, sef?"
Ne ne ya damu mutanen nan?
They say, "We are going to have prayer and fasting for one week."
Za mu yi addu'a, pastor ya ce za mu yi addu'a na sati ɗaya.
Then one member come and say, "Deacon."
Sai wani member ya ce,
Kai, ka sa muna ce deacon tuntuni. Deaconess.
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 Ya ke deaconess.
Wai Pastor said we are going to pray and fast.
Dikiniya. Dikiniya, wai pastor ya ce za mu yi addu'a da azumi na sati ɗaya.
Haba. Did we offend God?
Kat, mu yi wa Allah laifi ne?
Then deaconess will now say,
Sai deaconess za ta ba da martani.
"Don't mind them, Pastor.
Kada ki damu da wayannan
You eat in your house now, and you come and pray.
Kina yin azumi a gidan ki, ki zo ki yi addu'a, ni ne haka?
What's the problem?"
Ni ne damuwan pastor
The member will take away that information
Sai membobin za su ɗauki wannan magana Sai su faɗa ma wasu mutane.
and tell other people. Even our deacons don't agree with pastor.
Ko dikinonin mu ba sa iya tare da pastor.
So when pastor is shouting on the pulpit, "In Jesus' name,"
Lokacin da pastor na ihu a cikin sunan Yesu,
tuwon masara yana sa muna bacci.
Wasu sun da eat tuwon masara da told sleep.
In Jesus' name.
A cikin sunan Yesu.
Tuwon masara.
Deaconess eat tuwon masara.
Other church members are observing.
Wasu membobi suna kallo, suna kallon ku.
If deaconess does not believe in the prayer,
Idan deaconess ba ta yarda da addu'ar pastor shi ba,
is it me that I should kill myself?
Ni ne kuma zan kashe kai nan na bin pastor ne?
So deacons create the right atmosphere.
Dikinoni suna shirya dandali mai kyau domin gudanarwar ikkilisiya.
I will dance, I will dance, I will dance like David dance. Sai su yi a church da kujera. I will dance, I will dance, I will dance like David dance. I will dance. Sai ke, what's that rubbish?
Wato mutane sun ɗauki kujeru domin murna da farin ciki.
What's that rubbish?
Suna gudu da kujera suna ce zan yi rawa, zan yi rawa, zan yi rawa. Sai wani deacon zai ce ba ki tsayawa kujeru. Ba ma so, ba ma so, we don't want this for in this place.
All the youth in church will just say, "Hey."
Sannan matasan da za su ce ashe.
Ba damuwa, sai ranar youth week za ku gani.
No problem, on the youth week we will show them.
Are you following me? So deacons must create right atmosphere.
Dole ne su shirya, dikinoni su shirya dandali mai kyau domin gudanarwa ikkilisiya.
Let me close by pointing out three things deacons should be aware of.
Bari in kammala da wannan. Zan faɗi abubuwa guda uku da dikinoni ya kamata su yi la'akari a kai.
Regulations, responsibilities, and relationships.
Wato Wato yanayin gudanarwa, dangantaka da kuma aiki da ya kamata su yi.
Deacons should know the regulations of their church
Dikin ya kamata ya san yanayin gudanarwa na ikkilisiyarsu
and of the denomination.
Na kuma a dariƙarsu.
What is the mission policy of our church?
Menene ainihin mission policy na ikkilisiya?
What is the marriage policy of our church?
Menene ainihin yancin auren ikkilisiyar mu ta ce?
Every single policy you should know.
Kowane irin gudanarwa ikkilisiyarka, dikin ya kamata ka sani.
Nobody should go and meet a deacon and say, "My daughter wants to marry, but she's already pregnant."
Kada wani zai samu dikin ya ce, "Dikin ne, diyana tana so ta yi aure amma ta riga ta yi ciki."
And pastor is saying he will not do the wedding.
Sannan pastor ya ce ba za a yi aure ba.
Then deacon will say, "Okay, I will go and talk to pastor."
Sai dikin ya ce, "To bari ka bari kawai, zan je yi magana da pastor."
That's a problem.
Wannan damuwa ne.
So deacon should know the policy of the church on marriage.
Dikin ya kamata ya san yanayin gudanarwa ikkilisiya akan aure.
Are you following me?
Kuna ji na?
Hello?
No.
Are we together?
Muna tare kuwa?
Go to the next slide, please.
Ku je layi na biyu.
Deacons should know their responsibilities.
Dikinoni ya kamata su san hakokinsu.
The pastor should let them know what their work is.
Pastor ya kamata ya nuna musu menene ainihin hakkinsu a ikkilisiya.
Their responsibility, it is family ministry in our church. Deacons are assigned families to take care of in the church.
Wato an ba ma kowane dikin iyalai da ya kamata su kula da su.
So each deacon has some families that they are responsible for taking care of.
Kowane dikin an ba shi kimanin mutanen da ya kamata a cikin ikkilisiya ya kula da su.
They visit them, they pray for them, they know what is happening. They are the ones that will even inform the pastors that there is a problem or you need to go to this place.
Suna ziyartar su, suna yin addu'a da su, suka yi meeting da su. Su ne ma suna da haƙƙi su zo su gaya abin a matsayin pastor, "Pastor, ka je gidan wanci domin akwai damuwa a wurin."
Other areas of assignment in the church, deacons should be informed. They should know their responsibilities.
Wasu wurare da ya kamata dikinoni su yi aiki a kai, ya kamata pastor ya gaya musu su.
Deacons should be aware of their relationships. The next slide.
Dikinoni ya kamata su gane kan dangantaka.
Deacons should know their relationship with ministries in the church.
Ya kamata su gane dangantakansu da sauran wasu kungiyoyi a cikin ikkilisiya.
In other words, deacons should know, and this is important because deacons sometimes think that they are in charge of some ministries, departments in the church.
Wannan yana da amfani domin wasu dikinoni suna gani kamar su ne yan faɗa na ƙarshe a cikin wasu kungiyoyi a cikin ikkilisiya.
You are not the MMU president.
Kai ba kai ne shugaban maza ba dikini.
You are not the WMU president.
Ba ke ne shugaban mata ba, dikiniya.
But you should know your relationship with them.
Amma ya kamata ka san, ki san dangantakansu da wayannan kungiyoyi.
Every deacon is a deacon of a local Baptist church.
Kowane dikin ko dikiniya dikin ne na wata ikkilisiya.
Your greatest work must be your local Baptist church.
Babban aikin ki shine a cikin ikkilisiyar da aka nada ki dikin.
How are you more active as a deacon in the association, in the conference, in the convention, but in your local church you are not that useful?
Wato sai ka zamanto cewa an san ki association, an san ki a conference, amma ikkilisiyan ki biris, ba abin da kike yi.
That's not correct.
Wannan bai yi ba.
Your relationship with the denomination is that you are a deacon of a local church in the convention.
Wato dangantakanka da kuma dariƙanka, kai dikin ne amma na wani ikkilisiya.
What meetings are going on, you should be aware of.
Duk a tattauna tattauna kuma tarurruka da kike tafi na Baptist ya kamata ka sani.
When I go to meetings and they say, "Our pastors, we appeal to our pastors to help us with our dues and for our members to appeal," I say, "No, no, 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 no. Call the deacons."
Wato an ce ya kamata ku kira fastocinmu su ba mu kuɗaɗen mu su ba mu, ce a a a a a, ku kira dikinoninmu.
At the end of the day,
A ƙarshe,
with all that I have said about deacons,
cikin duk ababen da na faɗa a kan dikin,
the reality is that a person who will be a deacon must be active and agile.
Duk wanda zai zama diki ya kamata ya zama yana da ƙarfi, yana iya yin aiki.
So nobody should be a deacon that you have to be carrying him up and down.
Kada wani zama da ke zama kaya ana ɗaukar shi kullum a kai shi da za a kai shi.
Are you following me?
Kuna ji na? Sai mai ƙarfi.
A deacon must be able to do the work.
Dikin dole ne kasance yana da ƙarfin da zai iya yin aiki.
A deacon must not be a liability.
Kada ya zama kaya ma mutane.
In our church, we run rotational deaconship.
A cikin kilisiyar mu muna yin irin dikinoni wanda in su yi dan shekaru sai a sauke su.
We will do appreciation service for them.
Muka yi musu sujadan godiya wanda suka sauka.
We don't pay deacons.
Ba ma biyan su albashi.
We don't give them allowance.
Ba ma ba su allowances.
We appreciate God for their lives.
Amma muka gode wa Allah domin rayuwarsu da yan kyauta.
And when they are finished their work, we say thank you.
In sun gama aikin su sai mu ce musu mun gode muku.
Deaconship is not reward.
Wato aikin dikin ba aikin na a baka lada ba ne.
Deaconship is not title.
Kuma bai zama matsayi ba.
Deaconship is ministry.
Amma hidima ne.
Are we together?
Muna tare?
Thank you very much for your time.
Allah ya muku albarka. Na gode.